Abu Salma zai yi hijira, ya riƙo hannunta haka zai fita. Su Abu Jahal suka ce ai 'yar garin Makka ne, ya zaɓi ɗaya, ko ya yi ridda, an gane, ya koma garin Madina da ita, ko kuma ya riƙe musuluncinsa ya bar 'yar su ya tafi garin Madina hijira. Haka ya bar matarsa da ɗansa jariri mai suna Abdallah, ya kama garin Madina. Garin Madina, daga Makka zuwa garin Madina, mota ma idan tana gudu a 140 sai kun yi awa 6, kuma express ne. Awa nawa? 6. To yanzu kamar daga nan zuwa ina kenan? Ya kai kamar daga nan zuwa Katsina ko? To da ƙafa ba suke hijiran. Sai na Aliyu da zai hijira daga garin Makka ya tafi garin Madina, shi Annabi ya ɗauki amanan kuɗaɗe da kaya da aka yi ta bawa Annabi ajiya kafin a bashi annabta. Ya ce, ya Ali, ga wannan dukiyan, duk wanda yake bi na bashi ko bani ajiya, kar ka taho sai ka ba kowa kayan shi. Sai na Ali daga garin Makka kafin ya je garin Madina, takalminsa ya suɗe, ya tsitsinke. Da ƙafa ya ci gaba da tafiya, kafin ya isa garin Madina tafin ƙafansa ya farfashe yana jini. Ina suke nema suke wannan abu? Na'am, aljanna. Sai na Usman, wanda yake da certificate ɗin aljanna guda biyu, aka yi masa Zunnurain. Za a tafi yaƙin Tabuka, Annabi ya ce kowa ya kawo gudunmuwarsa. An gane? Kowa ya kawo gudunmuwarsa. Annabi ya karanta wata aya a cikin Suratul Baqara, shafin hafizu ala salawati was salatil wusta, aya ce ta 245. Me Allah ya ce? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Wato duk inda Allah ya kawo arziki sai ya nuna mana mu talakawa ne. Kana jina, kai talaka ne wallahi. Ka gama tare tarenka, a gama maka jiniyanka, amma dai kai talaka ne. Shi waye ne? Talaka ne. Ni na faɗa? Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Ku talakawa, duk kuɗinka Allah ya ce kai talaka ne. Ka gama tarawa ka mutu ka bar su. An gane? Yawwa. Ka gama kwace-kwacen da zaka yi, zaka mutu ka bar kwace-kwacen da kake ne. Manzon Allah ya kalli sahabbansa ya ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Waye zai ba Allah rance rancen da ba zai lalace ba, Allah zai ninninka masa? Don Allah wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi yake kame arziki, shi yake shimfiɗa shi. Wa ilaihi turja'un, kuma wajensa za a koma. Sai na Usman ya tashi ya ce, ya Rasulullah, ina zuwa. Ya je kawo raƙuma 100, ya ce a raƙuman kuma da abinci a kansu, wanda duk zai hau raƙumin ya kai abincin gidansa kafin ya dawo daga yaƙi. An gane? Ya samu waje zanna. Manzon Allah ya ƙara kallon sahabbai ya ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Sai na Usman ya tashi ya je ya ƙaro raƙuma 200. Da ga 100 ga 200 na. Annabi ya ƙara karanta ayan, ya je ya ƙaro 300. 300 ga 300 na. Ka giya min wani gwanna ne ya taɓa ɗaukan mota Hilux? An gane ko? Bar Hilux ma, Homa, ya ba wa addini kyautan mota guda biyar. Wani gwanna ne ka taɓa ji? Na'am. Amma duk gwanna idan zai yi kamfen baya sayan motan kamfen ɗinsa da ya kai guda 10? Idan masu neman mata ne ba sa sayawa matansu marsandi, mai sunanta ma? GLK. Haka ne? Kwanan nan na ga wasu 'yan rawa mawaka da suna da tunani da hankali, da ba su tsaya sun fito a social media suna gasan wai mota ta ta fita ka tsada, wancan yana kaza. Ba za ka taɓa jin sun gina masallaci ko sun ɗauki kuɗi, maƙudan kuɗi, sun ba wa addini gudunmawa ba da garaje. Haka ne ko ba haka ne? Wannan faɗace-faɗacen da suke yi ɗin, da haka suka je suke yi harkan addini, wai ana gasan mota ne.